Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan channel mai albarka wacce take kawo muku shirye-shirye kala-kala iri daban-daban domin taimakon al'umma a bisa al'amura daban-daban. Saboda haka a wannan rana muna tafe da wata fa'ida da muke so za mu kawo wa jama'a, kuma wannan fa'ida tana da muhimmancin gaske sosai, domin wannan sirri ne na ɓangaren mallaka. Idan aka ce mallaka, ana nufin namiji ya mallaki mace ko kuma mace ta mallaki namiji. Kasancewar yanayin yadda zamani ya kasance, kana son mace za ga tana wulaƙanta ka, ko kuma kina son namiji za ki ga yana wulaƙanta ki. To saboda haka wannan zamanin zama haka ba zai yiwu a zauna haka ba, dole sai ana samun taimako ga wanda ya kasance kana son sa, ka samu wani sirri wanda za ka yi domin ka mallake shi ko don ku zauna lafiya. To saboda haka muna tafe da wannan sirri. To amma kada ku manta, muna roƙon ku, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka, muna so ku danna alamar nan ta subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ta wannan hanya ce za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To saboda haka kamar yadda kuke ganin wannan sirri a jikin bidiyon ku, wannan aya mai albarka kamar yadda kuke ganin ta, za ku rubuta ta. To amma abin da ake buƙata, za ku rubuta ta ƙafa bakwai. Idan ya kasance namiji ne ke so ya mallaki mace, to abin da ake buƙata, idan mace kake so ka mallaka, za ka rubuta ta.
To, kamar yadda muka gaya muku, wannan aya mai albarka za ku rubuta ta ne idan ya kasance namiji ne ke so zai mallaki mace, to zai rubuta wannan sirri, zai rubuta shi ƙafa bakwai. Idan ka rubuta shi ƙafa bakwai, abin da ake buƙata, duk mimun za ka bi ka buɗa shi. Idan ka buɗa shi, za ka rubuta sunan ita wadda kake so ka mallaka. Idan ka gama rubutun gaba ɗaya, to za ka samu za ka wanke. Idan ka wanke, sai ka samu sai ka sha, sai ka shafa jikinka da shi. To wannan aiki za ka yi shi ne kullum tsawon kwana 3. Kwana 3 ake yin sa. Duk wacce kake so, insha Allahu za ka mallake ta sosai. Zai kasance ko bacci take, kafin ta yi bacci sai ta tuna ka. Ko wani abinci take ci, kafin ta ci to za ta dinga tuna ka, ta dinga tunaninka. To insha Allahu haka wannan sirri yake. Sannan idan ya kasance mace ce kike so za ki mallaki namiji, to abin da ake buƙata shine shi ma za ki rubuta. To amma adadin da za ki rubuta, ƙafa 9 za ki rubuta. Idan kika rubuta ƙafa 9, dukkan mimun za ki buɗa ko a buɗa miki a rubuta sunan wanda kike so ki aura. Idan aka rubuta miki, sai ki samu sai ki wanke sai ki sha. To haka za ki har tsawon kwana 7 idan mace. To za ki rubuta shi ne ƙafa 9 za ki rubuta, tsawon kwana 7 za ki amfani da wannan rubutu. To idan kika yi haka, zai kasance a kullum yana tunaninki kuma yana tsananin ƙaunarki, saboda wannan aiki yana da ƙarfi kuma wannan aiki mujarrabi ne. Saboda haka a jarraba za a sami biyan buƙata. To amma kada ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ta hanyar haka ne za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma wannan sirri an ba da shi ne a aikata shi. Idan ka san ba aure za ka yi ba, kada ka aikata wannan sirri. Haka ke ma mace, idan kika san ba aure za ki ba, kada ki aikata wannan sirri. Saboda haka da wannan muke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.